Masu sauraro, sallama da fatan kuma an wayi gari lafiya. Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da duba mana halin da duniya ta wayi gari.
To da farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar ƙasashen musulmi ta gudanar da zama akan batun kona Alkur'ani mai tsarki a ƙasar Sweden. Alhazai sun fara barin ƙasar Saudiya zuwa ƙasashen su bayan kammala aikin hajjin bana. Falasɗinawa uku ne suka yi shahada biyo bayan wani hari da sojin Isra'ila suka kai a birnin Jenin da ke gaɓar yammacin kogin Jordan. Yanzu kuma ga labaran da ke da ke. Ƙungiyar ƙasashen musulmi ta nemi a ɗauki matakin kaucewa sake ƙona Alkur'ani mai tsarki 'yan kwanaki bayan wani da ya ƙona Alkur'ani mai tsarki a ƙasar Sweden. Ƙungiyar mai mambobi 57 ta gudanar da zama a birnin Jidda na ƙasar Saudiya domin lalubo hanyoyi na mayar da martani dangane da batun ƙona Alkur'ani mai tsarki da aka yi a ƙasar Sweden. 'Yan sanda ne dai suka baiwa mutumin da ya kona Alkur'ani izinin yin hakan a ranar Sallah. Wannan batu dai ya fuskanci kakkausar suka daga dukkanin ƙasashen musulmi da masu ƙasashen na duniya, inda suke bayyana hakan a matsayin cin zarafi da kuma keta alfarmar dukkanin musulmi na duniya. Ƙasashe daban-daban na musulmi da na Larabawa sun fitar da bayanai na yanka kakkausar suka akan wannan lamari, yanda wasu daga cikinsu masu suka kirayi jakadun ƙasar Sweden da ke ƙasashen nasu domin nuna rashin amincewa da abin da ya faru. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sake yanka kakkausar suka akan gwamnatin ƙasar Sweden dangane da sake kona Alkur'ani mai tsarki da aka yi a ƙasar. Shugaba Putin ya bayyana cewa irin waɗannan matakai za su iya haifar da yanayi wanda zai kawo rashin zaman lafiya a tsakanin al'ummomi. Ya ce a ƙasar Rasha laifi ne wani ya kona Alkur'ani mai tsarki, domin kuwa littafi ne wanda al'ummar musulmi suke girmamawa. Akan haka, a bisa koyarwar babban malamin addinin Kirista na ƙasar Rasha, musulmi 'yan uwa ne ga dukkanin al'ummar ƙasar Rasha, kuma duk abin da ya shafi musulmi ya shafi al'ummar Rashan. Akan haka Putin ya bayyana cewa kona Alkur'ani mai tsarki abin Allah wadai ne. Ko a shekarar ta gabata shugaba Putin ya yi wasu kalamai makamantan hakan banda wasu suka ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda ya bayyana cewa cin zarafin manzon Allah ba zai taɓa zama 'yanci na faɗar albarkacin baki ba, domin kuwa yana matsayin cin zarafi ga dukkanin al'ummar musulmi fiye da biliyan 1 da suke rayuwa a duniya. Dubun dubatar musulmi sun fara barin ƙasar Saudiya suna komawa ƙasashensu bayan kammala aikin hajjin bana wanda ya gudana a cikin tsanaki. A ranar Juma'a, kwanaki uku bayan gudanar da gagarumin taron na aikin haji, dubun dubatar alhazai suka fara barin Makka suna tafiya Jida domin barin ƙasar ta Saudiya. Alhazan dai sun fara tafiya ne bayan kammala dawafin bankwana ta hanyar zagayen ɗakin Ka'aba sau bakwai wanda ke a cikin masallacin Harami. Tun a ranar Litinin da alhazai suka fita zuwa Mina daga Makka domin fara zaman aikin hajjin, inda washe gari a ranar Talata kuma aka wuce filin Arafa. A ranar Laraba ne suka yi dawafin sallah tare da fara jifar shedan, sannan kuma aka ci gaba da zaman Mina domin karasa jifar shedan a ranakun Alhamis da kuma Juma'a. To jama'a masu kada sha'afa, labaran suna zo muku daga Hausa Radio Tehran. Babban mai baiwa jagoran jun juhalin musulunci na ƙasar Iran shawarwari akan harkoki na ƙasa da ƙasa, Ali Akbar Wilayati, ya jaddada cewa mai da hulɗa tsakanin ƙasar Masar da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran zai ƙara samar da wani yanayi na daidaito a yankin Gabas ta Tsakiya. Ali Akbar Wilayati, mai baiwa jagoran jun juhalin musulunci na ƙasar Iran ɗin shawara akan harkoki na ƙasa da ƙasa, ya bayyana cewa sannan a hankali ana ƙara samun fahimtar juna da kuma kusanto da alaƙa a tsakanin ƙasashen Masar da Iran.
Wanda ya bayyana hakan a matsayin lamari mai matuƙar muhimmanci. Ya ci gaba da cewa ƙasashen Masar da Iran ƙasashe ne da suke ta gagarumar rawa ta fuskoki daban-daban a yankin, kamar yadda kuma suke da matsayi na musamman a tsakanin ƙasashen musulmi. Akan haka, kusanto da fahimtar juna da kuma kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen biyu yana da babban alfanu ga al'ummomin yankin da ma ƙasashen musulmi. Da jijjifin safiyar yau ne dai jiragen yaƙin Isra'ila suka kaddamar da wasu munanan hare-hare a kan sansanin 'yan gudun hijira na Falasɗinawa da ke garin Jenin a gabar yammacin kogin Jordan, inda suka kashe Falasɗinawa akalla uku tare da jikkata wasu fiye da 10, inda kuma wasu daga cikinsu suke cikin mawuyacin hali. A cewa ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu, a halin yanzu dai akwai tabbacin cewa Falasɗinawa uku ne suka yi shahada, yayin da wasu da dama kuma suke kwance a asibiti. Isra'ilan dai ta kai hari ne a safiyar yau Litinin, a cewa ma'aikatar lafiya ta Falasɗinin. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.